Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a darasinmu mai taken Crypto at Hausa, wanda yau za mu shiga darasi na 9, inda za mu yi magana a kan wallet. Sai dai abin tambaya, idan aka ce wallet, me ake nufi? Amsa: wallet tana nufin wata aba ce, ko a ce wallet ma'ajiya ce ko kuma lalita ce da ake amfani da ita domin adana, sarrafa, karɓa da kuma fitar da kuɗi da sauran abubuwa a cikinta. Kenan dukkanin wani abu da mutum zai iya adana, musamman al'ahammu kuɗi a cikinsa, kuma daga baya zai iya isa ga wannan kuɗin nashi, za a iya kiranta da wallet. Sai dai kuma wallet ta rabu rabo biyu. Akwai na ɗaya, akwai physical wallet da kuma digital wallet. Shi physical wallet ita ce lalitar da muka sani ta zahiri, wanda za a iya ganinta kuma a taɓa ta da hannu, kuma ake adana kuɗi a cikinta da sauran abubuwa kamar katin cire kuɗi ATM, ID card, receipt da dai sauran abubuwa da dama masu amfani da kuma za su iya shiga ita wallet ɗin. To, wannan bidiyo babu ruwanmu da kalar nau'in wannan wallet ɗin, wato physical wallet. Kaɗai dai za mu karkata ne zuwa ga digital wallet ko kuma a ce e-wallet, wanda ita digital wallet tana nufin wata sigar wallet ce ke da buƙatuwa zuwa ga intanet kafin ta iya gudana, ko kuma a ce digital wallet, wallet ce ta digital wadda take kan na'urar kwamfuta, ma'ana dukkan wata na'urar da ke aiki ko kuma ta'allaka da wutar lantarki kamar su waya, laptop, tablet, desktop, kwamfuta da dai sauransu. A dunƙule kuma a sauƙaƙe za a ce digital wallet kishiyar physical wallet ce. Again, ita ma digital wallet ita ma ta rabu ko kuma ta kasu zuwa aji-aji guda biyu. Na farko akwai mobile wallet, na biyu akwai kuma crypto wallet.
Sai dai menene bambancin su? Amsa: ita mobile wallet digital wallet ce wadda ake amfani da ita wajen adana ko sarrafa gamayyar nau'in kuɗin da suke a zubin lambobi, wato digital asset ko a ce digital currency. Mobile wallet, wallet ce da take karɓa da kuma fitar da kowane nau'i na kuɗi na digital, amma imma digital asset ko kuma digital currency ko kuma fiat currency. Wato su fiat currency su ne ire-iren kuɗaɗenmu na bankuna kamar naira, riyal, dala da sauransu. Ga misalan mobile wallet kamar haka. Akwai mobile banking app, su ne irin su ne kamar Touchway, PalmPay app, Opay app, GT World app na GT Bank kenan, Kuda Bank app. Waɗannan su ne misalan mobile banking app. Yawwa, sai misali na biyu daga cikin misalan mobile wallet, akwai irin su PayPal, Cash App, Google Pay, Apple Pay, Samsung Pay da dai sauransu. Dukkanin waɗannan da aka lissafo dukkaninsu suna ƙarƙashin nau'in wallet ne da ake kira mobile wallet, wanda kuma mobile wallet ɗin ɗaya ce daga rabe-raben yanki na digital wallet ko a ce e-wallet. Sai sashen digital wallet na biyu, wato crypto wallet, wanda ita ce nau'in da ta fi shafar harkar cryptocurrency kai tsaye. Ita crypto wallet ko a ce cryptocurrency wallet, wallet ce ta digital wadda ake amfani da ita domin adana nau'ikan cryptocurrencies da kuma dangoginsa. Sannan ana amfani da ita ne domin karɓar su cryptocurrencies ɗin ko kuma fitar da su da kuma sarrafa su. Crypto wallet tana da 'ya'ya har ƙwara shida, ma'ana waɗannan 'ya'yan nata ƙwara shida dukkaninsu suna ƙarƙashin nau'in crypto wallet ne. Kowanne ya bambanta da ɗan uwansa ta yanayin aikinsu da kuma fasahar da ta ta'allaka da su. Da haka dai ga su kamar haka. Na farko akwai single wallet. Daga kallon kalmar single za a fahimci cewa wallet ce da ake ƙirƙira kaɗai da take iya ɗaukar nau'in ƙwara ɗaya na cryptocurrency. Ma'ana ana samar da single wallet ne domin ta ɗauki nau'in kuɗi ƙwara ɗaya tilo. Wanda ga misalin single wallet kamar haka: akwai Bitcoin wallet, wanda iya Bitcoin kaɗai wallet ɗin za a iya tura mata.
Bayan shi Bitcoin ɗin, babu wani coin da za su iya shiga cikinta. Sannan a misalan single wallet ɗin akwai Ethereum wallet, Litecoin wallet, Ripple wallet, Stellar da dai sauransu. Sannan a ƙarshe wallet ta Pi Network ita ma single wallet ce. Domin idan kuka cire Pi, to babu wani coin bayan Pi ɗin da za a iya tura a ciki. Na biyu, akwai multi wallet. Multi wallet kishiyar single wallet ce, wadda daga kallon kalmar multi mun sani multi fassararta da Hausa tana nufin wani abu mai tarin yawa. Ma'ana dai multi wallet tana nufin wallet ce da take iya ɗaukar ko amsan nau'o'i daban-daban na cryptocurrencies da yawa a cikinta. Ma'ana dai wallet ce da za ta ɗauki coins nau'ika daban-daban a cikinta. Misalan multi wallet ya haɗar da akwai Trust Wallet, MetaMask da dai sauransu. Duk da cewa akwai kuma ƙarin bayani na wanzuwar MetaMask ɗin a multi wallet. Sai dai wanda ke son ƙarin bayanin sai dai ya yi min magana a comment section na wannan bidiyon. Sai wallet ta uku, centralized wallet. Centralized wallet custodial wallet ce, wadda wallet ce da take ƙarƙashin kulawar wani kamar cryptocurrency exchanges irin su Binance ko OKX, ko kuma a ce wata cibiyar kuɗi kamar bankuna, kamfanonin inshora, kamfanonin bada lamuni, online payment service kamar su PayPal da dai sauransu. To don haka dukkanin nau'in wallet ɗin da take ƙarƙashin kulawar wani to ta zama centralized wallet, wanda kuma a koyaushe ikon da mutum ke da shi game da wallet ɗin zai iya fita daga hannunsa a koda yaushe. Yanzu misali, wanda yake da kuɗi a wata lalita ta a Binance kamar Binance Spot Wallet ko Binance Launchpad Wallet da sai sauransu. To kai da kake da kuɗi a wallet ɗin, baka da tabbas game da damar cire kuɗin, domin zaka iya zuwa wata rana zaka yi amfani da kuɗin a ce maka "withdraw suspended", a hana ka ma ka iya cire kuɗin kana ji kana gani. To me yasa suke da ikon hana mutum cire kuɗin shi? Amsa, saboda Binance kula da wallet ɗin yana ƙarƙashin ikonsu. Da haka ire-iren waɗannan wallet ɗin sai ake kiransu da centralized wallet. Sannan idan kuka koma ɓangaren bankunanmu na gida, mutum ne da kuɗin shi a mobile app na wani banki, amma bisa mamaki sakamakon wani dalili sai a hana shi ya iya amfani da kuɗin. Na san wannan za ku fi gane misalin, domin da yawan masu sauraron mu hakan ya faru a kansu. Ga misalan crypto wallet kamar haka: akwai PayPal wallet, Opay app, Binance Spot Wallet, OKX Spot Wallet, Neteller, Alipay, Remitano da dai sauransu. Sai wallet ta huɗu, decentralized wallet. Decentralized wallet non-custodial wallet ce, wanda mutum yake da cikakken iko da dama akan wallet ɗin shi da abin da ke cikinta. Sannan ba wani bane ko kaɗan da yake da iko a kansa ba game da wallet ɗin nashi. Sannan babu wanda ke da ikon gudanarwa akan wallet ɗin face shi mamallakin ita wallet ɗin, wanda mabuɗin shiga wallet ɗin, wato phrase ko passphrase, duk duniya shi kaɗai yake da mallakin su. Don haka ɓatar da waɗannan mabuɗan daidai yake da mutum ya salwantar da wallet ɗin shi da kuma abin da ke cikinta. Duba da cewa ita centralized wallet kamar su Binance, mutum idan ya manta password ɗin shi, to zai iya zuwa ya forgetting password a dawo mai da wallet ɗin. Saɓanin decentralized wallet da suke bayar da phrase a matsayin su ne mabuɗan da in mutum zai zo zai shiga wallet ɗin nashi. Misalan decentralized wallet su ne ya haɗu da kamar irin su MetaMask, Trust Wallet, Free Wallet, sai kuma Pi Network Wallet da dai sauransu. Waɗannan nau'ikan wallet ɗin ƙwara biyu, wato centralized da kuma decentralized wallet, wallet ne da kowannensu yana da fa'ida da fifiko akan ɗan uwan shi, da kuma ƙalubalen da za a iya cin karo da shi a kowannensu. Yanzu misali, ita decentralized wallet akwai garari mai girma a tattare da mallakarta matuƙar mutum dai bai kiyaye ba, wanda babban gararin shine batun passphrase. To wannan shine na ɗaya daga cikin gararin da yake tattare da nau'ikan decentralized wallet. Sannan abu na biyu shine idan mutum ya je ya yi signing da wani smart contract domin yin payment ko kuma participating a wani airdrop da makamantansu. To ku sani cewa kun ba da dama ne ta kai tsaye da za a iya shiga wallet ɗinka a ciri duk abin da za a cira, musamman idan aka rashin sa'a ya yi signing smart contract ɗin na scammers. Wannan ne sanya idan mutum ya zama yana da wayo, to kar ya sake ya zama na cewa MetaMask ko kuma Trust Wallet ɗinsa da yake aje tsabar kuɗinsa a ciki, kuma idan ya zo zai zai yi participating a wani airdrop ko makamantansu, ya ce zai rinƙa yin signing kai tsaye da wallet ɗin nashi. To tabbas wani project ɗin na scammers ne. Abin da ya fi shine a ƙirƙiri MetaMask ko kuma Trust Wallet da za a rinƙa aiwatar da ire-iren waɗannan abubuwa a ciki. Wannan dai shine a taƙaice game da kamar za a ce illolin decentralized wallet. While centralized wallet kuma mun faɗi wasu daga illolinsu, wanda rashin cikakken tsaro yana daga cikin illolin centralized wallet ɗin. Sai kuma ga issue na rashin tabbas da iko da cikakken mallaki da dama da mutum yake da shi akan abin shi. Sai wallet ta biyar, Hot Wallet. Hot Wallet ita ce dukkanin wata wallet wadda dole kana buƙatar intanet kafin ta iya gudanuwa. Hot Wallet tana ba da damar a iya gudanar da hulɗar kasuwanci cikin gaggawa da hanzari wajen amfani da ita. A taƙaice dai, Hot Wallet nau'in wallet ce mai daɗin sha'ani, sai dai kuma tana fama da ƙalubale na rashin cikakken tsaro, duba da kasantuwarta tana gudana ne akan intanet. Ga misalan hot wallet kamar haka: akwai Binance, Coinbase, Blockchain.info, Robinhood, BitPay da dai sauransu. Wallet ta shida, Cold Wallet. Cold Wallet, ko kuma a kira ta da suna hardware wallet, kishiyar hot wallet ce, wanda ake adana maƙudan kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a cikin wallet ɗin, domin ta kasance ba ta da buƙatar intanet kafin ta iya gudana, wanda kuma rashin wanzuwarta akan intanet ɗin ne ya haddasa take da tsaro mai tsanani saɓanin hot wallet, wanda musamman manyan kamfanonuwa da kuma exchanges ne da ɗaiɗaikun mutane ke amfani da ita. Misalin cold wallet akwai USB Ledger, Ledger Nano, sannan akwai paper wallet da dai sauransu. Wanda littafin da kuke adana passphrase a cikinsa shi ma za a iya kiran shi da cold wallet. Duba da ɗan rikitarwa da waɗannan wallet ɗin suke da shi, bari ne mana wani bayani domin a ƙara fahimta. Yanzu ni ne misali na tura USDT daga MetaMask zuwa Binance ko kuma na ce OKX ko Remitano. To da farko, bayan na tura USD ɗin daga MetaMask ɗina zuwa Binance ɗin, za su bi wasu matakai ne, wanda da farko za su tsirga a deposit address ɗina na Binance ɗin da na yi amfani na turo USD ɗin a kan shi, wanda kuma za a iya kiranta da ƙaramar hot wallet. Wanda bayan na'ura ta kammala tabbatar da kuma gazgata transaction ɗin nawa, daga nan ne kuma sai kuɗin su matsa zuwa babban hot wallet ta Binance ɗin, domin su shiga sawun waɗanda za a ci gaba da cuɗanya da su wajen yin trading da withdrawals. A taƙaice dai, ita hot wallet za ta tsaya ne domin ta zama wallet ɗin da ake ɗibar kuɗin da ake shige da fice na transaction da mutane suke yi. Idan kuɗi ya hau hot wallet ne, sai a datsi wani sashi daga cikinsa a zuba ko kuma su matsa ko kuma a matsar da su zuwa cold wallet da nufin ko ta kwana. Domin an yarda cewa exchanger za ta iya adana kaso 60 cikin 100 na jimillar kuɗin da take juyawa a kasuwar a matsayin ko ta kwana. Kuma ku yi sani cewa kuɗi fa a cold wallet sun fi tsaro nesa ba kusa ba, wanda ya zamana cewa ko da wani abu ya faru, kamar hacking, aka yi wa exchanger hacking aka kwashe kuɗinta, to sai ta ɗebo waɗannan kuɗin da suke cikin cold wallet a sake zuba su a kasuwar, sannan a ci gaba da gabatar da hulɗar transaction har a samu a maida asarar kuɗin da aka yi. Kamar yadda muka saba a kowane darasi, mukan zo da tambayoyi akan darasin da ya gabata. Wanda idan ban manta ba, a darasi kafin wannan, wato darasi na takwas, inda muka zo da tarihin cryptocurrency tun daga shekarar 2008 kawo zuwa wannan shekarar ta 2023, wanda bidiyon ya ƙunshi kusan minti 60. Tambayar da za mu yi akan wannan bidiyon ƙwara ɗaya ce kacal, kuma ita ce, shin me kuka fa'idanta da shi daga darasin? Ma'ana, wani abu ne za ku iya shaidawa cewa kun ƙaru da shi a cikin darasin na tarihin cryptocurrency da aka yi? Don Allah ina ƙara magiya cewa ku rinƙa ƙoƙarin taɓuka amsa tambayoyin da aka yi, wanda hakan shine zai sa mu fahimci shin ana tare ko a'a. Domin abin takaici da kuma sagewar gwiwa shine ai tambaya akan darasi da aka yi amma a ji shiru. Domin wancan bidiyon mun yi tambaya kamar yadda aka saba, amma ina tunanin babu daidai mutum ƙwallo ɗaya da ya furta wani abu a kai. Kuma gaskiya abin ya ɓata rai gaskiya. Wannan dai shine a taƙaice, sai mun haɗu a darasi na gaba. Wanda yake da tambaya game da darasin da muka yi a yau,
Kai tsaye zai iya rubutawa a comment section na wannan bidiyo. Bye bye.